Alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Surajo kamar yadda kuka sani. Wannan bidiyo zai nuna muku yadda za ku magance matsalar voice ko matsalar tura hoto ko matsalar video calling a cikin WhatsApp. Za ku ga mutane da dama sun zo dannawa, ko a ce sun shiga, kamar misali in ɗan shiga chat ɗin, sai a ce na shiga chat ɗin wannan misali. To ina buƙatar in maida mai da amsa, ya yi min voice. To da na taɓa sai ku ga ya rubuta min haka ko ya rubuta min settings. To sai ku ga mutane sun rasa ya za su yi. Mafi yawancin wayoyin da suke waɗannan akwai irin su London Use, akwai kamar irin su Redmi da su Samsung. Kusan mafi yawanci su ke yin wannan matsalar, idan ka zo dannawa ya ƙi yi. Wannan kenan, irin wayoyi masu manyan processor da sauransu. To yanda za ka magance wannan matsalar hanya guda biyu ce. Akwai, kun gani, kira ma, bari ku ga in gwada muku kira, kira ma za ku iya yi, kun gani shi ma zai wahala ya yi kira idan kun taɓa, ba zai yi kira ba. Dole sai ya kai ku settings ɗin. To yanda za ka yi shi ne ka gyara wannan matsalar shi ne hanya biyu ce. Za ka iya bi ta cikin WhatsApp ɗin, za ka iya bi kuma ta free. In ta free ne, za ka dawo nan sai ka taɓa a kan WhatsApp ɗin ka danne. Idan ka danne zai baka zaɓuka da yawa daga sama. Kun gani, akwai remove, akwai uninstalling, akwai kuma app info, akwai send to desktop. Kun ga ainihin gurin nan, kun ga su. To kai tsaye abin da za ka taɓa shi ne za ka taɓa inda aka rubuta app info ta wannan hanyar kenan, zai kawo ka nan wajen. Idan kuma ta cikin WhatsApp ne, za ka taɓa a kan wannan allow ɗin, sorry, za ka taɓa haka zai ce ma continue, sai ka taɓa continue, shi ma zai kawo ka gurin, ko kuma ya baka dama ma ka buɗe kai tsaye. To amma mu muna yi abun ne da ya shafi kamar general ne, abubuwan da mutane suka fi gani shi ne za ka shiga kawai ka danne, sai ka taɓa app info. Bayan ka taɓa app info, me za ka yi kai tsaye? Sai ka shiga ga inda aka rubuta permission nan gurin, contact, location and SMS nan gurin kenan. Bayan ka taɓa nan gurin, abin da za ka yi nan shi ne, ko in ce abin da suke nufi nan shi ne, duk abin da ka riga ka ba shi permission ko ka yi allowing ɗin shi, ka danna allow a kan shi, to ka baya dama duk wani abu da WhatsApp suna da damar su tura ma wani ko kuma su tura ma wani saƙo. Misali kamar idan ka danna voice za ka tura ma mutum, to wasu ka ba WhatsApp dama ya rinƙa tura, ya tura kenan. Idan kuma baka danna allow ba, to ko ka danna ma, ai kun ma dai gani, voice ɗin ma ba zai ba. Ka ba WhatsApp dama duk in kai voice ya ɗauka. Kun gane? Bara in dai muku ƙarin bayani yadda za ku gane. Yanzu misali wannan contact ɗin, kun ga nan daga nan an rubuta allow, nan gurin ƙasa kuma ga nan not allow. To wanda yake not allow ɗin za ka taɓa shi sai ka ce allow. To ka ba shi dama ya fara aiki a kan WhatsApp. Camera allow, ita ma za ta iya ɗaukar hoto ta cikin ainihin WhatsApp. Sai file and media, shi ma za ka ce allow, shi ne zai baka damar ka tura hoto, ka tura duk wani abu da ya danganci media. Wannan kuma microphone, shi kuma zai baka dama ka yi recording ko ka yi recording ka tura ma wani voice kenan, wannan kenan. Sai na bi ɗin nan device, duk dai ga su nan abin da kake buƙata za ka iya ba shi allow. Ga nan na ba shi allow, na bi ma ga nan na ba shi allow. To idan kuka kula yanzu ya riga ya yi. Yanzu bara in koma cikin WhatsApp ɗin ku gani, sai in fito misali, sai in shiga WhatsApp ɗin. To idan na taɓa, idan kuka kula yanzu na taɓa, ya riga ya yi normal, kyamara, komi da komi ya yi. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne fara haɗuwarka da bidiyo na, to ga alamar subscribe, sannan ga liking, ga sharing, ka daure ka tura ma 'yan uwa domin su amfana. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.